Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 43. O, ina da hanyoyin da zaki magantu ai, ya faɗa yana sake matso da fuskarsa dab da tatan. Har hancin su na gogar na juna, ba ƙaramin wantsalawa hanji cikin Zinira suka yi ba. Mamakin yayan nasu na neman kashe ta. A bazata ta ji saukan labbansa saman nata. Ba ma ta san ta zazzaro idanun ba. Da wannan damar ya samu saka nashi idanun cikin nata suna kallon juna. Duk yadda ta so ta kauce nata hakan ya gagara, sai jikinta ne ya hawar bari jin yadda yake sarrafa lips ɗinta cikin bakinsa. Tsabar ruɗiya ba ma ta san ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame sa ba saboda neman hanyar kuɓuta. Hakan da ta yi masa daidai shi kam, sai kawai ya lumshe idanunsa yana ƙara adana ta a jikinsa. Sai da ya tabbatar ta ruɗu sannan ya sarara mata, jin ta kwamta ta cusa kanta a ƙirjinsa, jikinta na wata irin tsuma. Rungume ta yi shi ma da kyau yana murmushi da lumshe idanunsa, wani irin kasala na neman saukan masa. Bakinsa ya kai setin kunnenta, muryarsa a ƙasan makoshi sosai ya ce, "A ƙara ne?" Duk da yanda jikinta ya yi laushi, bata san ta ma zabura ta miƙe ba. Karan farko a rayuwarta da ta ga yayi murmushi har haƙoransa na bayyana. Baya ta juya masa tana rintse idanunta, ita ma murmushin na subuce mata da sabuwar matsananciyar kunyarsa. Ba tare da ya sake ce mata komai ba ya miƙe shi ma yana gyara rigarsa da ta san da ta ɗan yamutse saboda zama da ta yi a cinyarsa. Ya raba ta ya wuce, sai da ya je fita ya ɗan juyo kalle ta, har yanzu fuskarsa na da sauran murmushin ɗazun. Saurin jan mayafinta ta yi ta rufe fuskarta. Duk yadda ta so dojewa a baya, dole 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 ne ta yarda suka shigo sashen nata a tare. Kusan duk sai da suka ɗago suka kalle su, jin sassanyar muryarsa na sallama bayansa ta koma ta makale saboda kunya da ta ji na iyayenta da 'yan uwanta. Gani take kamar kowa zai gane abin da ya faru kafin su shigo. Anti Salima ce ta bashi kujerar da take zaune, babu musu ya zauna yana musu sannu da zuwa, fuskarsa a ɗan sake. Cikin mutunta juna suka gaisa, yana musu godiya suna masa, tare da jera musu addu'o'in zaman lafiya mai ɗorewa na har abada da zuri'a mai albarka da nagarta. Gwaggo Maryama ce ta masa bayanin kowa a wajen da matsayinsa wajen Zinira. Ya ƙara musu godiya na ambaton masha Allah kafin ya miƙe bayan su ma su Milan sun gaishe sa. Sai da ya zo setin Zinira da ke tsaye ya magana ƙasa-ƙasa yana raɓa ta ya wuce, "Ki same ni idan sun tashi tafiya." Bin sa da kallo kawai ta ta gefen ido don ya riga ya shige, bai bata damar amsa masa ba. Hankalinta ta maida akan 'yan uwanta da ke yabonsa da sake jera masa addu'o'in fatan alkhairi. Ita dai uffan bata ce ba, sai zama da ta sake yi. Sun ɗan ƙara taɓa hira kafin su miƙe domin ganin ɗaki lungu da saƙo, babu inda ba su shiga ba. Sa'ana ta santi da ƙara jin daɗin sauyin rayuwa da 'yar uwar tata ta samu, haka ma ya gajeje bakinta ya ƙi rufuwa dan farin ciki. Karima da Atine kam dai ana ta naɗar rahoton da za a kai ma Inna, fuska a taɓe. Babu wanda ya damu da su, dan 'yan ɗan Musa ma da su Gwaggo Laritu sai fatan yabawa suke abinsu. Bayan sun gama zagayensu suka yi haramar tafiya. Magana cewa ta same shi yasa ta cewa su jira ta tana zuwa, duk da ran ta cike yake da fargaba abin da ya faru ɗazun ga kunyarsa. Haka dole ta nufi sashen nasa again. Yanzu kam bata tsaya knocking ba, sallama kawai ta yi da murɗa ƙofar ta shiga. Yana tsaye alamar shirin fita yake yi ta shigo bayan ya amsa mata sallamar ta da bata izini. Kanta a ƙasa saɓanin shi da yake kallon ta kai tsaye. Yanda bata yi magana ba shi ma bai yi ba.
Sai ma ya ɗauke kansa daga kallon nata, yana ƙoƙarin tattare takardun da ya baza a falon. Ganin haka ya sa ta faɗin, "Yayanmu, za su wuce." Bai amsa mata ba sai da ya gama abin da yake yi. Ƙananan ledoji guda biyu da ke a saman kujera ya nuna mata, "Ki ba ma Gwaggo Maryam ɗaya, ta ba 'yan ɗan Musa ɗayan, ki ba ma Gwaggo ta Danya, nasu ne su ma." Ɗauka ta yi tana kaiwa tsugunni. "Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara arziki mai albarka da amfani. Ya ci gaba da baka kariya a dukkanin al'amuranka." Har cikin ransa ya ji daɗi da farin cikin wannan addu'a tata. Don haka ya ɗan yi murmushi yana amsa mata da "Amin, na gode." Kamar yadda ya bata umarnin haka ta aikata. Aiki suka shiga godiya da masa addu'a har ta rako su harabar gidan ita da su Minal. Kasancewa motocin da za su juya da su suna waje ya sa ta jan birki a iya nan tana hawaye. Rungume ta Sa'ata ita ma tana hawaye, don har ga Allah tana son Zinira, ji take kamar kar su rabu a yanzu. Amma yaya za su da ƙaddarar aure? Sai haƙuri. Tana ji tana gani suka wuce su Bahijja suka tafi raka su har waje. Jikin bango ta lafiya, hawaye na ci gaba da sako mata. Dan kwana ukun can da ta je ta yi a Danya sam ba isar ta suka yi ba, musamman da a yanzu Baba ya samu 'yancin kansa daga hannun Inna, sai ta ji ina ma tana a zaman gidan ne har yanzu. Da wasu Bahijja ya sa ta share hawayenta, suka koma ciki suna mata tsiya ƙasa-ƙasa gudun kar yayansu ya ji. Ita dai hararar su kawai ta yi don ba su san yaya take jin ta ba ne. Da taimakon su ta gyara falon, suna ƙoƙarin dasa zaman hira yake shigo. Tsit suka yi daga dariyar zancen Minal da ke ba su labarin abin da wata innarsu da ta zo daga Bauchi ta yi a sashen Giranni yau da safe. "Ku ba ku wuce ba?" ya faɗa idon sa a kan Zinira. Minal ce ta yi ƙarfin halin bashi amsa, "Yayanmu, muna nan, sai an jima, don 'yan Bauchi ma za su zo su yi muku sallama." Bai ce komai ba sai kallon agogon hannunsa da ya sake duban Zinira. "Ni zan tafi. Khalifa zai zo da mai gyaran ruwa da ke fita ta baya. Idan sun gama, ki ɗaukar masa kuɗi a ɗaki saman bedside drawer." Kanta ta gyaɗa masa da cewa to, idanunta a ƙasa. Daga haka shi ma ya juya ya fita abinsa suna masa a dawo lafiya. Sai da suka tabbatar da fitar motarsa a gidan sannan bakin su Minal ya buɗe suka sheƙe da dariya suna tafawa da faɗin, "Soyayya ruwan zuma, abin mamaki, yayanmu da auta a gado ɗaya." A ranar su kawai Zinira ta ɗauke kanta. Bahijja ta kamo hannunta, murya ƙasa ta ce, "Tawan, don Allah da gaske ɗaki ɗaya kuka kwana da yayanmu a gidan nan?" "Ya ilahi," Zinira ta faɗa tana zaro idanu, sai kuma ta rankwashe kan Bahijjan da faɗin, "Kira su a waya ki tambaye sa mana, wai yaushe kuka lalace haka ne? Kar ki ga laifinmu, tunda ke ma jiya yayanmu ya lalata ki a gado, mu ma gara dai ku guntsa mana kafin a kai mu, don wallahi ni ma aure nake so," cewar Minal tana wani karya jiki. Bahijja ta yi zaram tana faɗin, "Haɗa da ni na ‘yar uwa." Kallon su kawai Zinira take baki buɗe, su ko a jikinsu. A haka su Jamal suka shigo suka same su ɗauke da abincin rana. Yanzu kam a sake suka shigo don sun san sun baro bros a can gidan. A ɓangaren su Fara kam lafiya lau ta farka yau, sai dai tun da ta tashi hawaye ba su bar sauka mata a idanu ba. Sai faman sambatu take akan don Allah su ce mata mafarki take, ba da gaske yake yayi aure ba. Da farko daga mamma har mama in lallashinta suke yi, ganin abin nata ba na ƙare ba ne ya sa mama fara mata masifa. "Ke dan Allah kin ishe mu haka nan, ba irin wannan rana ake hango miki ba, ana nuna miki hanya kina kaucewa. Ni ban san wani irin rashin hankali ke damun ki ku yaran yanzu da ba kwa aiki da tunaninku ba. Abinda kawai kuka ɗauka idan namiji na son ku dole ne ya ci gaba da son ku. Kun manta ita soyayya ado ce a cikin aure. A duk lokacin da ɗiya mace ta kasa toshe ƙofofi da ramukan gashi ginshiƙin aurenta, adon soyayya zai disashe. Duk yanda za ki so mijinki ki nuna ƙin danginsa, rayuwar aurenki na cikin matsala, ko da kuwa su suna nuna miki ba sa son naki ne ƙiri-ƙiri a gabansa. Ko da shi ke kawo miki sukar danginsa.
Ki faɗi alkhairi da tattausar zuciyarsa, kar ki yadda ki tofa masa ba daɗi. Ki yi haƙuri da halayensa, ku kashe ku rufe a ɗakin ku, don kai ƙarar miji ga iyayenki ko nashi na zubar maki da kima. Ki hata ƙawayenki kika ce ke kullum 'yar fallasa asirin gidanki ce da niyyar neman shawara, to kina cikin kwan gaba kwan baya kuwa a gare sa da zubar muku da kimar aurenku. Domin shi aure ibada ne, ba komai ake samu 100% a cikinsa ba. Dole yau a yi dariya, gobe kuka, jibi rabi da rabi, tsakanin ɓacin rai da farin ciki. Sannan duk sanda namiji ke miki kika nuna zaƙewa da yawa akan kishinsa har zargi na zuwa miki a harshe da tunani, to lalle ki tabbata za ki koma zero a zuciyarsa. Matan yanzu da yawa ba kishin mazajen su kaɗai matsalar su ba, har da zargi. Idan miji ya fita, zuciyarki na miki kai kawo, yana can tare da wasu matan. Idan ya shigo gida ya ɗauki waya, ba za ki yi masa zaton alkhairi ba, sai ki ce yana chatting da wasu matan. Idan yana hulɗa da mata a aikinsa ko kasuwancin, zuciyarki ta kitsa miki karuwansa ne. Idan mai yawan sakewa ne da mutane, ki zarge sa da yawan son mata. To dama kin taɓa ganin namijin da ya rayu babu mace a ransa? Komai tsanani da tsantsaninki, baki isa hana namiji ɗabi'ar son mata ba, don haka Allah ya halicce su. Ba kamar ke mace da aka yi miki iyaka da kin yi aure shi kenan. Daga lokacin da kishi ya saka ki yawan zargin mijinki, ko da hankalinsa baya kan matan ma, to zai fara natsuwa wajen fuskantar su. Daga ƙarshe ko dai ya ƙaro auren da kike tsoro, ko ya fara bin matan a waje su halaka shi, ke ma ya halaka ki. Wa ya jawo? Ki natsu, ki zama jaruma ta kowane fanni. Na san yaƙi ne ba ƙarami ba, amma in har kin sa kanki za ki iya. Ko da kina kishin mijinki, ki dinga dannewa, kina yin mai aji wanda shi kansa zai sa ya ji shakkarki akan wata macen, da kuma shiga damuwar anya ma kina son sa. Ya dinga ji ƙaimi wajen kafa soyayyarsa a gare ki, don ya ga wannan kishin naki, amma hakan ya gagare sa, sai ki ga ya fi lalacewa a wajen ki fiye da wanda yake hange a wajen. Duk da na san maza kala-kala ne, kuma kowanne da irin nashi salon. Ki natsu, ki karanci nakin, ki daina kuma tilasta ma kanki sai kin same sa 100% yanda kike buƙata. Wannan ba mai yiwuwa ba ne a gare ki, dan ke ma baki cika 100% ɗin ba a gare sa. Mijinki na son ki fara, yana kuma miki kawaici darajar mahaifiyarki da na zumunci, amma kina ta ƙara sakaci da damarki. Saboda idan har kika yi wasa, an zo gaɓar da zaki iya rasa shi ma baki ɗaya. Wallahi don Abdulmutallab yana tara ki ne kawai. Ina ji miki tsoron radda zai kai ƙarshe a al'amuranki. Duk yanda kike tunanin Hindatu na tsaya miki, ba zai saurare ta ba ita ma. Sai kuma kin fita kwana a ciki, sai kuma ki fita kwana a ciki, don ita uwa ce, babu yanda zai mata. Aurensa ba shi ke nufin ƙarshen rayuwarki ya zo ba. Yanzu ne ma ya dace ki zage damtse wajen dawo da kimarki da martabarki a wajensa. In ba haka ba, kuka yanzu kika fara, don zai bi ta hanyar ƙara auren nasa ya rama dukkan ƙuntatawar da kike masa ke da Hindatu. Haka ma danginsa za su yi amfani da ita wajen ganin sun rusa ku ke da ita ɗin, tunda kin shiga makarantarta babu gaira babu dalili. Ita ma ɗin da take hura hanci sun mata laifi, banga ta inda suka yi matan ba, balle ke da kika yi taka haye akan abin da baki san yaya yake ba. Kirikiri tana amfani da ke akan wani shashanci nata mara tushe balle makama. Sai ki shiga hankalinki idan zaki shiga, don daga ita har da Zakiyar ba hanyar da za ta ɓille da ke suke ɗaura ki ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ta barta da sharɓar kuka, tana nazarin maganar mama ɗin dalla-dalla, don tabbas sadda bata zama haka ba, dukkan kulawa da tattalin rayuwa ya Abdulmutallab yana bata su. Dan shi mutum ne mai kawaici, Idan kuma ya ɓalle baya jin bari. Ya sha nusar da ita illar kai ƙararsa da take yi ga Mamma da Anti Zakiya, amma ta kasa fahimta. Don a ganinta Mamma da Anti Zakiya ne kawai za su iya saita mata bauɗaɗɗen halinsa na tsiya, ko da yana so ko baya so. Ashe ba haka ba ne, sake kangarar masa da zuciya kawai suke yi da kusanta shi da dangin nasa da suka tsana. Ita kam ta shiga uku, wallahi ba za ta iya zama da wata ɗiya mace a matsayin kishiya ba, ko da kuwa 'yar waye. A lokacin da Mama da Fara ke wannan magana, Zakiya da Mamma na can sun kulle kansu a garden suna maganar da suka gagara samun sararin yin tun ɗazun. Mamma, ina jin tsoro wallahi, anya mutanen nan ba su fahimci wani abu daga gare mu ba suke ta ambaton zancen dashen ciki? Gashi mun yi sakaci, wannan harmutsin na neman kai mu ga tonon silili. Lokaci yayi da Fara za ta koma Maroko da zama har ta haihu, amma hakan ya gagara. Ki ga fa yanda abokinsa ya yi jiya da aka ce tana da ciki. Haka ne Zakiya, ni ma kaina da abin nan na kwana a raina jiya. Babban tashin hankali na kuma yaƙin da muke yi ɗin ma bai yi amfani ba, tun da gashi dai Kabir na neman cin galaba a kaina, tunda sun aura mata masa wanda suke so ɗin. Amma na ɗau alwashin sai Abdulmutallab ya sake ta wallahi. Babban tashin hankali na a yanzu zancen yaron nan da Abdulmutallab ya haifa da yarinyar nan. Na san shi sarai akan faɗar gaskiya, da a ce ya aikata wani abu a gare ta har aka samu cikin, ko za mu kashe sa sai ya faɗi yadda aka yi. Amma ki duba fa, ya ce shi ma bai san yarinyar ba sai a gidansu, kuma ma idan muka yi aiki da hankalinmu mu ma ta ina zai santa? Ita da aka ce a wani ƙauyen ƙayau take da ko kwalta ba su da shi. Wallahi na rasa ina tunanina zai shiga. Yarinyar dai da na san an yi ma aikin farko a gabanmu ta yi ɓari, balle mu ce ko ƙarya ta yi mana ta je ta haihu a wani waje. Kuma ba ma ita ba ce wannan, dan wancan babba ce ma ai, wannan kuwa yarinya ce ƙarama fa, sweet 17. Gumi Anti Zakiya ta share, wani bahagon tunani na son mata kutse a ƙwaƙwalwa. Ta haɗe yawu da ƙyar tana gyara tsayuwa. Mamma, ina son ganin ita wannan yarinyar, don kin san ni ban ma san ta ba. To Zakiya, me amfanin ganin ta tunda ba wani abu muka haɗa da ita ba? Ko akwai wani abu da kike tunanin wanda ni ban san shi ba? A'a wallahi Mamma, ta yi saurin faɗa tana girgiza kanta da ƙara share gumi. To kin gani, ai ganin nata bai da amfani, don jira nake ya zo gidan ma yanzun nan ya rubuta mata takardar sakinta ta kama gabanta. A yau kuma nake son mu bar ƙasar nan da Fara kafin ita kanta Adda ta farga da halin da muke ciki. Dole kuma mu sake neman wanda zai mana bincike sosai akan yarinyar nan, don na kula wancan da ya yi mana shirme kawai ya tafka ya ci kuɗi shege. Dan binciken nasa akan auren Abdulmutallab da yarinyar kawai ya tsaya. Ni kuwa ta inda yarinyar nan ta samu ciki nake son sani, don ta wannan hanyar ne kawai za mu fahimci inda matsalar ta faru, mu kuma yi maganin ta kafin suka bar su kai mu ƙasa. Duk da yaron na tsananin kama da Abdulmutallab, ban yadda da gwajin da aka ce an musu ba. Gani nake yi kawai haɗin baki ne da su Kabar don a tabbatar da ɗan nasa ne a kai ni ƙasa wajen aura masa yarinyar da mai dosa zama cikinsu. Nan ma kai kawai Zakiya ta gyaɗa ma Mamma, don tunaninta ya fara ƙarfi akan abin da zuciyarta ke ta mata kai kawo. Eke da ke tsaye a ƙofar garden ɗin tun fara maganar su ya dinga jan ƙafafunsa da suka yi masa nauyi da baya-baya, zuciyarsa na wani irin harbawa. Idan har lissafinsa da abin da ya ji za su iya zama a muhalli daidai, kamar akwai lauje cikin naɗi a maganar Mama da Anti Zakiya. Don tun fara maganar su akan kunnuwansa suka shiga kaf, kasancewar a can wajen gate ya ajiye motarsa ya shigo shi kaɗai. Hango a yanda su Mamman suka nufi garden ɗin lokacin da yake shigo gidan ya sa shi tunanin ko wani abu ne ya faru shine ya biyo bayan su.
Furucin Zakiya na farko ya saka shi dakatawa daga yunƙurin shiga cikin garden ɗin da ya yi, ya tsaya sauraron su. To, masu sauraro, duka bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.